بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيد الفاتح الخاتم، وعلى آله صلاة تعرفنا بها إياه. Yan jama'ar musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa cikin wani shiri na biyu wanda ya shafi maganar ziyarar Madina. To, wanda Allah ya sa ya shiga Madina, lalle ka san Madina ba gari bane irin naku. Fadar manzon Allah, wajen shiga da ficen mala'ika Jibrilu da sauran mala'ikun rahama na Allah, fadar saukar Alƙur'ani banda Makka, in banda Makka, inda mala'ika Jibrilu kan shigo ya gaya wa annabi wahayi, aiken Allah. Alhairin mu al'umma manzan Allah, hatta kai sahabban annabi sun ga mala'ika Jibrilu, amma a suran mutum, saboda girman al'umma manzan Allah. Ko muku tunani, muku tuni, tunda dinnan mun yi makarantun Islamiyya, hadisin Ibn Umar, Allah ya kara masa yadda, Abdullahi Umar bin Al-Khattabi yace wata rana muna zaune da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sai wani ya bullo gare mu, shadidu bayadu thiyabi. Na san yara sun fara karasa hadisin. Shadidu sawadu sha'ri, la yura alai atharu safari wala ya'rifu minna, ɗaya bai san mu ba, wanda ya san shi, hatta jalasa ila nabi sallallahu alaihi, ya zauna wajen manzon Allah, fa asana da rukubatayhi ila rukubati, ya zo kusa da manzon Allah ya zauna. Yace, ya ma'aikin Allah, ba ni labarin me musulunci. Annabi ya gaya masa. Me imani? Annabi ya gaya masa. Suka ce maka yi mamaki, ya tambaye annabi, ina cewa annabi Muhammad kai gaskiya. Da aka jima sai tashi ya sallama ya tafi. Sai annabi ya ce, ya Umar. Ya ce, labbaika ya Rasulullahi. Ya ce, a tadari mana sa'il, ka san mai tambayar nan kuwa? Ya ce, Allahu, Allah da manzansa ne suka sani. Sai ma'aiki ya ce, fa innahu Jibrilu, ai mala'ika Jibrilu ne ya zo ya sanar da ku addini. Kaga sahabban annabi sun ga mala'ika Jibrilu a surar mutum. Yanzu wannan annabi, wani ya zo ya maka lacca ya ce maka wai in ka je aikin hajji kar ma ka je Madina, ko baka je ba komai. Annabi ne ba komai? Annabi ya wuce a ce masa ba komai wallahi. To, mun tsaya a wajen ziyara inda hali da 13. Sai na 14, masallacin Shaikhaini. Tarihinsa, annabi sallallahu alaihi wasallama ya kwana a wajen lokacin da zai je yaƙin Uhudu. Daga dai Madina mun san muna zuwa Uhudu ana ziyarar Sayyidina Hamza. To, annabi ya fito daga gida sai ya zo wajen, ya yi sallar la'asar, ya yi sallar magariba, ya yi sallar isha'i, ya kimtsa rundunar yaƙi a wurin, ya mai da ƙananan yara gida. Shine aka gina masallaci a wannan gurin inda annabi ya zauna, shine ake cewa Masjidin Shaikhaini. Ina nan masallaci, mu mun je duk sai mun je gurin, ba wanda zai hana mu zuwa. Ina gaya maka wannan. Yanzu duk wanda ya je Jamus sai ya je kallon katangar Berlin. Duk wanda ya je Masar sai ya je kallon gine-ginen fir'aunonin da, yadda suka gine-gine. To, wani ma can ya yi gini, wani surkududu, balle kayan tarihinka. Ka je ga yadda annabi sallallahu alaihi wasallama, masoyan annabi na asali, zunzurutun soyayya, soyayya zunzurutu irin ta asali, aka gina masallaci a wajen, shi da ake ce Masjidin Shaikhaini. Sai na 15, masallacin Mustara, masallacin hutu. Shi ma yana nan hanyar Uhudu. Tarihinsa, annabi sallallahu alaihi wasallama ya huta a wajen kafin ya shiga Madina bayan gama yaƙin Uhudu. Wancan an gina masallaci da zai tafi yaƙi. Da ya dawo aka yi sansani aka huta saboda a sanar da iyalai cewa ga mazajen fama nan, rundunar Allah, ga mu nan mun dawo. Kowa ya sanar da iyalai, a sanar da iyalai cewa ga sahabbai nan sun dawo daga yaƙi. To, aka gina masallaci a gurin. Sai masallaci na 16, masallacin Bani Unaif. Tarihinsa, yana yamma da masallacin Quba.
Annabi ya yi sallah a wannan gurin lokacin da yake zuwa yana gaida Ɗalhatu, wani sahabinsa ne tab, wani mai girman daraja, Ɗalhatu. Mutane da yawa suna sa 'yansu Ɗalhatu amma ba san ma yanayinsa ba. Wani bawan Allah ne Ɗalhatu ɗan Barra'u. A lokacin da ba shi da lafiya, sai mutanen wannan unguwa suka gina wannan masallacin a gurin da Annabi yake sallah don neman albarkar manzon Allah. Da Ɗalhatu ya rasu, Annabi ya yi masa addu'a, wata irin addu'a, babbar magana. Ina mai suna Ɗalhatu, bari ka ji takwaranka. Ya ce, Allah ka gamu da Ɗalhatu kana murmushi, shi ma yana murmushi. Allah ka gamu da Ɗalhatu yana murmushi, kai ma kana murmushi. Allah ka yarda da Ɗalhatu. Annabi ne masa addu'a. Allah ya yi murnar zuwan Ɗalhatu lahira, domin wuciya kawai ake da shi gidan aljanna. Yana murmushi, Ubangiji yana murna da zuwansa don tsarkinsa a gurin Allah. Ɗalhatu. To Annabi yana zuwa gaida shi lokacin da bai da lafiya. To da ya rasu, sai lokacin sallah Annabi ya sallah, sai aka gina masallaci a wannan gurin, shine mutane suke sallah. Sai na 17, masallacin Fash, yana nan a jikin dutsen Uhudu. To amma sai ka nemi ɗan gari. Idan mutum yana son irin tarihin Madina, kar ka ɗauki direba ɗan Pakistan ko ɗan Indiya, a'a, sami irin tsofaffin nan masu tsohuwar mota, irin Laraba nan tsofaffi masu tsohuwar mota. Duk mota in ka ganta jagaliya kawai, irin tsohuwar motar nan wadda ba ma iya condition a cikin wata mata shekara 30. To samu Balarabe ya ɗauke ka in kana son ka samu tarihi, ya ɗan yawo a hanya, ka ce so nake kawai ka dinga nuna min kayan tarihi ko gurin tarihi, wallahi za ka sha karatu. Amma ɗan Pakistan ɗan taxi ne zuwa yi, ɗan kabu kabu ne. Ɗan India ɗan taxi ne zuwa yi, kabu kabu ne. Amma nemi Balarabe ko irin masu sai da asuwakin nan duk da irin masu wannan tsohuwar mota irin Toyota ɗin irin ta da, in ka samu wannan za ka sha karatu. Ina jikin dutsen Hudu, ɗan ƙanƙani ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi sallah azhar a wajen bayan an gama yaƙin Uhudu. Haka yake a jikin dutsen Hudu. To amma shi ba gini aka yi ba, wani ƙarfe na ga an sa da waya don ya zama alama. Iyalan a jikin dutsen Uhudu. Sai in da motar kanka ce, amma motar haya wadda ka ɗauka ba za su kai ka wajen ba, sai dai in za ka haƙura ka tsaya ka duba a hankali ka tafi don ka gane. To sai na 18, masallacin Suƙuya, yana nan kusa da tsohuwar tashar jirgin ƙasa ta Madina. Ana cewa da shi Masjidin Suƙuya. Tarihinsa, lokacin da Annabi ya fito zuwa yaƙin Badar, nan ya tsaya da rundunarsa. Annabi ya yi alwala a rijiyar wannan gurin, ya sha ruwan rijiyar, ya yi sallah a wajen. A nan ne ya yi wa mutanen Madina addu'a ta samun albarka. Imam Bukhari ya ruwaito cewa Sayyidina Umar dan Khattabi, Allah ya kara masa yadda, ya yi addu'ar roƙon ruwa a wannan wajen, har ya kama kafa da baffan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, shine Abbas dan Abdul Muttalibi. Shi kuma a nan ne da ya addu'ar, Allah sai ba da ruwa. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi addu'a, Allah ka yi albarka ga Madina ninkin abin da ka yi albarka a Makka. Allah ka yi albarka a Madina ninkin abin da ka yi albarka a Makka. Shi yasa mutane suke cewa wai Makka ce tafi Madina ko Madina ce tafi Makka. Sai wani ya ce to ɗakin Allah dai yana Makka, ɗakin Annabi yana Madina. To Allah yana kwana a wancan ɗakin? A'udhu billahi, a'a, ya sa masa suna ɗakinsa ne dan nasa ne. To Annabi na cikin wancan ɗakin? Eh, Annabi na cikin wancan ɗakin. Sai wani ce to bari in tafi ɗakin Annabi, daga nan kuma na wuce zuwa ɗakin Allah. Sai masallaci na 19, masallacin Bani Zafar, Masjid Bani Zafar. Tarihinsa, Annabi ya zo wannan masallacin, a nan ne ya umarci Abdullahi ɗan Mas'udin ya karanta masa Alƙur'ani.
A wannan gurin. Yace dan Mas'udu, yace da bai ya ce karanta min Alqur'ani. Yace ya Rasulullahi, ba kai aka sauka da Qur'ani ba? Yace ina so in ji daga wani ba ni ba. Wato jama'ar musulmi, kun ji, ni ina ganin a fahimtar su malamai na da suka koya min karatu suna cewa annabi ya ce dan Mas'udu ya karanta masa Alqur'ani. Dan Mas'udu ya ce ya Rasulullahi, kai aka saukarwa fa, kuma kai ke ga cewa ina so in ji daga wani. Ashe kada a zo dan wani bai haddace Qur'ani ba, ko kuma an ana karatun ka cewa duk na iya wannan. A'a, baka san inda falalar Allah take ba. Ina yi wa wannan da yi karatun Allah ya sako da wata rahama hakai ka kar ka bata duk abin da Allah tabaraka wa ta'ala ya wani baiwa karɓi. To shine Abdullahi dan Mas'udin, Allah ya kara masa yadda, ya karanta Alqur'ani, ya ce ina so in ji daga wani ba ni ba. Yana karantawa har ya je inda Allah ke cewa fa kaifa iza ji'ina min kulli ummatin bi shahidin wa ji'ina bika ala haula'i. Sai da manzon Allah ya dinga hawaye. Allah ne ya gaya manzon Allah ya ce Muhammadu, yaya idan muka zo da kai, muka zo da kowace al'umma da mai mata shaida, kai ma muka zo da kai kana mai shaida ga waɗannan mutane. Manzo Allah sai fashe da kuka, hawaye na zuba idansa. To yanzu mu ana karatun Qur'ani ma muna kukan ne? Amma kuma mun mu ne kuma ka iya karatu, mu ne kaza, mu ne kaza, mu ne kaza, mu ne malaman ƙasa, mu ne malaman hukuma, mu ne malaman wane ne, duk babu wannan. Ba magana karatu ba, aiki da karatun shine muhimmi. Don ka tare shibin littattafai, ɗau ahalari in kai aiki duk wannan littattafan da ka tara sunduki sunduki, ɗauki ahalari kana aiki da shi, a nan za a kama ka. To wannan masallaci na nan akan titin Sarki Abdulaziz. Annabi sallallahu alaihi wasallam a nan ya zubar da hawaye ana karanta masa Alqur'ani. Kai ma ba laifi ba ne a karanta maka Alqur'ani kana zaune. Kuma Alqur'anin nan shifa'un, waraka ne fa duniya da lahira. In mahaifinka ya mutu, mahaifiyarka ta rasu, karanta Alqur'ani ka ce Allah ladan na ba mahaifina, Allah ladan na ba mahaifiyata, Allah ladan na ba aminina, Allah maƙocina wani ko sirikina, Allah na ba shi ladan, Allah na ba mijina ladan da ya rasu, Allah na ba mai ɗaki na da ta rasu ladan, Allah na ba ɗana ko ‘yata, Allah na ba ɗan uwana, ƙanina ko wana, Allah na ba wanda muke ‘yan uba, Allah na ba wanda muke ‘yan uwa. Kar ka yadda wani ya ce maka in ka karanta Qur'ani ka ba da lawai ba lada, wai kawai sai dai ka ce Allah ji kansa, Allah ya fi masa, Allah a'a, ka yadda annabi ya ce idan mutum ya ce alif lam mim harfa uku lada 30, to sai ka ce na ba da ladan ga babana. Ai Allah ne ke ba da ladan, ba wani mutum ba ne. Ka ɗauko ₦10, almajiri in go sadaka, a zuciya sai ka ce Allah wannan mahaifina ka kai masa ladan. Ya karɓi naira balle ayi Qur'ani, ya karɓi gumba balle ayi Qur'ani, ya karɓi funkaso balle ayi Qur'ani, ya karɓi lomar abinci balle ayi Qur'ani. Kar ku yarda ɗan uwa, karatun mu da karatun da yana nan, all modern, all modern. Karatun da yana nan, mu tsaya a kansa. Sai na 20, masallacin Masjidin Raya, masallacin Tuta. Yanzu da yawa wani ya je aikin hajji ma ya fi so nawa bai ma san tarihin waɗannan ba, sai dai ya je ya wuce kurum. Yana da kyau ka san tarihin addininka. Masjidin Raya tarihinsa, a nan aka sanya wa annabi tanti akan wani dutse da ake ce masa dutsen Zubab, don annabi ya ga yadda ake haƙan gwalalo. Kun tuna dai yaƙin da manzon Allah ya yi ko Suratul Ahzab, wanda annabi sallallahu alaihi wasallama yaƙin gwalalo, wanda Salman al-Farisi ya zo ya ce ya Rasulullahi, idan na ba da shawara za ta yiwu? Ce ya Salman, kawo mu gani. Shi ya makin Allah, mu a garinmu idan mayaka sun taho abokan gaba, yaƙi haka kadarku muke haka ko kadarku, sai mu yi rami yadda doki ba zai iya ƙetarawa ba, kuma in ya faɗa ba zai iya fitowa ba. Sai mu yi maganin abokan gaba in sun mana yawa. Ana ce yaƙin gwalalo. Annabi ya ga yadda ake yaƙi gwalalo lokacin yaƙin Handak, sunansa kenan Handak gwalalo, ana cewa malamai suna cewa gwalalo. Annabi yana sallah a wajen, A nan aka gina masallaci, a nan aka ga wata babbar mu'ujizar Annabi sallallahu alaihi wasallama, domin haƙa da ake yi an tadda manyan duwatsu a wajen. Idan aka ɗaga kula da zance ko gatari ko menene haka, abin da ake fasa dutse, sai wato sai abin ya karye. Aka yi, aka yi, sai aka ya Rasulullahi, mun samu wata fan dutse fa, abu ya gagara. Sai Annabi ya ce, ina take? Sai aka nuna manzo Allah, saboda ƙarfin annabta, da ya ɗaga abin sa ya daki gurin, sai wani warƙiya gwal, sai manzo Allah ya murmushi. Ya kuma ɗaga wani abin ya buga, sai wata warƙiya, sai Annabi ya kuma murmushi. Sai aka ce a nan ya hango birnin Kisra da Rum. Wannan hasken ɗau da ya tashi, Allah sai ya jawo manzo Allah ya yi projecting ɗin Kisra da Rum, kamar yadda talabijin take zuƙowa, sai aka zuƙowa Annabi Kisra da Rum. Sai ya ce, idan mun gama wannan za mu ci Kisra da Rum. A nan ne munafukai, kasan dama ba sa duk inda babban mutum yake, ko malami ko ɗan kasuwa babba ko saraki, suna tare da munafukai kullum a gindinsu, wanda kafa zai sa yana taɗiye ka, in ka kifa sai ya barka, sai ya wajen wani kuma. Za su dinga zuwa maka da zantuka iri-iri, in ka kama ya rage naka. Sai munafukai suka dinga cewa, kaji kaji wannan abin ma duk ya gagara, yana magana Rum da ina da ina, ku rabu da shi. Kuma ga su tare da annabin. So da karkai mamaki dan kana zaune da mutum yana munafuntar ka, wannan ba wani abu ba ne sabo, tsohon abu ne, ya daɗe, wani modern ne. To wannan shine mala'ika Jibril ya ce ya bashi labarin cewa Allah zai bashi nasara a waɗannan gurare bayan an ci wannan nasarar. To wannan masallaci yana nan a titin akwai wani guri ana ce masa Al'uyun Street. Wannan masallaci yana nan a gurin. Sai masallaci na 21. Akwai masallatai guda bakwai wanda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi addu'a. Akwai Masjidil Fatah yana can a sama. Akwai masallacin Salmanul Farisi yana nan daga ƙasa. Akwai masallacin Umar ɗan Khattabi yana nan shi ma, da masallacin Sa'ad ɗan Mu'adhu shi ma yana nan. Akwai masallacin Abubakar As-Siddiq shi ma yana nan a wajen. Tarihinsa, a wannan waje ne Annabi ya dinga addu'a a rundunar kafirai. Kafirai sun matsa wa manzon Allah, sun taho da runduna da yawa. A nan ne Allah ya tarwatsa su, ya ba mu ne kyakkyawan nasara lokacin yaƙin Handak. Allah ya amsa addu'ar Annabi sallallahu alaihi wasallama. Shi ne aka sanya ma wannan gurin sunan masallatai guda huɗu ko biyar, ko ana cewa bakwai ma. Na 22, masallacin tsere, Masjid Sabak, masallacin tsere. Tarihinsa, a nan ne Annabi in ya fito ya zauna, Annabi ya fito ya zauna, aka kawo dawaki wanda yake na shirin yaƙi, wato sukuwa. Sahabban Annabi samari matasa majiya ƙarfi su hau kan doki su yi sukuwa, su zo su yi zamiya a gaban manzon Allah. Wannan ya nuna cewa ashe wannan abu da ɗaɗɗe ne, amma wannan na yaƙi ne, wancan na mulki. Wato a nan ne ake zaɓen dawaki waɗanda za a je yaƙi da su don tsaye da addinin Allah. A wannan gurin ne ake gwada ƙarfin dawakin da ramamman doki da wanda zai kasa. To aka gina masallaci a wannan gurin, shi ne ake ce masa masallacin tsere. An gina masallaci a wajen. Sai na 23, masallacin miƙati, wajen ɗaukar harami. A nan Annabi sallallahu alaihi wasallama da zai tafi aikin Makka, zai tafi Makka, a nan ya ɗauki harami. Kuma lokacin da ya dawo, a nan ne wanda duk zai tafi ya yi umra ko zuwa ainihin hajji daga Madina, to a nan zai ɗau harami, ko Makka za shi don umra, ko Madina za shi don aikin, ko Makka za shi don aikin hajji, umra ko hajji, ana ce masa Zulhulaifa. A nan ne kana iya wanka daga masaukinka a Madina saboda cunkoso. Kina iya wanka daga masaukinki a Madina saboda cunkoso, ki sa haraminki. Wato ai ba sa harbin ba ne niyya, a'a, niyyar daban. Idan ma an shiga masallacin na miƙati an yi nafila raka'a biyu, Sai an hau kan mota an zauna, ba daga masallaci ake, a'a, ka hau kan mota ka zauna. Lokacin da direba ya tada mota sai ka ce labbaik Allahumma labbaik. Idan mahaifinka za ka yi wa umara ko haji, labbaik Allahumma an Tijani Bala, wato ɗana ne zai mun ko ƴata. A labbaik Allahumma amma Malam Jibril Bala, ni ne zan wa mahaifina. A labbaik Allahumma an Khadija Musa Bala, zan wa mahaifiyata kenan. Kai ma za ka yi wa mahaifiyarka. A'a, wani abokinka ne ya rasu, Allah bai hore masa abin aikin hajji ba. Mahaifinka ne ya rasu, Allah bai hore masa aikin hajji ba. A'a, ko kuma so kake kai mata nafila, ko kuma so kake kai mahaifinka umra ko haji ta nafila. Labbaik Allahumma an wane malaminka, labbaik Allahumma an Sani Shu'aibu, misali malaminka ne za ka yi masa umra. To wannan duka kana iya yi. To wannan masallaci yana nan idan an baro Madina zuwa hanyar Makka. Sai Baki'a. Baki'a sunanta ma aljanna. Kai, babbar magana. Wata makabarta ce tana nan, ana binne mutane sama da shekara nawa, dubu da wani abu, ana binne mutane a wajen Jannatul Baqi'a. Halimatu Sa'adiyya wadda ta ba manzon Allah nono tana nan a gurin. Na san duk yara yan islamiyya da suka girma suka zama manya har ma aka tsufa an san tarihin Halimatu Sa'adiyya. Sayyidina Usman dan Affani na gurin, sahabban manzon Allah suna gurin, shuhada da yawa suna wajen, Imam Malik mai Muwatta yana wajen. Allah ke mana albarka. To yan uwa musulmi, dan kaɗan kenan, ba wai na gama bane, dan kaɗan kenan daga wannan tarihi na waɗannan bayin Allah na tarihin Madina. Lallai amma ba a ce maka dole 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 sai ka je waɗannan gurare ba, amma wanda yake da hali ya je gurin ya ɗau hoto. Kake zuwa ka ɗau hoto ma da bishiya da shirman banza, ka je ka ɗau hoto a gindin kayan tarihin ka na addinin musulunci. Allah ya kiyaye kiyan bayan mu. Allah ka kori mana Ebola, Allah ka kori Ebola don albarka Annabi Muhammadu. Allah mun tuba, Allah in laifi muka yi da mura tsuntsaye, aka yi mura shanu, aka zo aka yi polio, aka yi wani ne, yanzu Ebola ta taho. Allah yadda ka kori waɗancan, Allah ka kore ta. Allah ka kiyaye mu. Duk alazai kuma a sha ruwan Zamzam, wanda duk yake gida, Annabi ya ce ruwan Zamzam lima shuriba lahu, duk abin da ka sha dan waraka Allah zai maka maganin akan ruwan Zamzam. Allah ka kiyaye mu, ka kiyaye bayan mu, ka sa mu gama da duniya lafiya. Allah ka dawo mana da alkhairi, ka dawo da tattalin arzikin ƙasar mu. Allah ka jikan iyayen mu, Allah ka raye zuri'ar mu, Allah ka yi mana albarka. Sai kuma mako na gaba insha Allah. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.